كله لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri mai tarin albarka. Muna roƙon Allah kamar yadda ya haɗa fuskokin mu a wannan wuri, ya haɗa mu a cikin gida aljanna. Malam da ya taho takanas, Allah ya kawo mana shi lafiya, muna roƙon Allah ya mai da shi lafiya.
Amin.
Abin da za a sanar da mu, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Sannan malam, muna roƙon Allah ya samu sauƙi wurin isar da saƙon da ya turo da shi.
Amin.
Muna yi malam maraba da zuwa, da shi da tawagarsa da suka taho, da baƙi da suka taho na kusa da nesa. Muna yi ma kowa maraba da zuwa, muna yi ma kowa fatan ya koma gida lafiya.
Amin.
Muna tare da mai anguwa, Allah ya ƙara mai anguwa martaba, Allah ya ƙara ɗaukaka. Malam, kamar yadda aka gabatar, sananne ne, sunan malam ya gabata, shi ne Sheikh Imam Nuru Khalid, wanda yake Chief Imam na Apo Legislative Quarters Masjid na nan birnin tarayya Abuja. Ba zan tsawaita ba, na san kowa zai rinka cewa a yi sauri, a yi gaggawa ba malam mai ya yi magana. A yi haƙuri, za a ba shi insha Allah. Ni kaina na fi kowa farin cikin ganin malam a yau. Ina ganin shi a abin nan, amma kuma yau gashi har mun sha hannu da malam. Alhamdulillah. Sannan kafin mu ci gaba, zan kira Alhaji Awwal Gamji, zai ɗan ba da brief a biography na Malam Bakar insha Allah.
Duba, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
No, still dai yadda yake magana muna ga duk ɓata lokaci ne kawai muke yi. To amma in summary, ko da in two or three sentences, malam dai kowa ya sani, sananne ne, kuma shekarun shi daidai da independent ɗin Najeriya. Kuma malam ɗan gari ne, ɗan gida ne. Na biyu, abin da zai faranta muku rai ɗan kaɗan daga tarihin malam, malam ya haddace Alƙur'ani a shekara 6. Wani abin da zai ƙara ba ku daɗin al'amari, malam ya fara karatu a masallaci ko makarantar Izala wanda kowa ya fi sani a Haya Islam. Malam kuma abu uku da zan faɗa, don ba zan faɗa da yawa ba saboda kar mu ta dogon magana. Malam shi ne chief imam a masallaci na Apo, wanda kowa ya riga ya sani, Apo Legislative Quarters a Abuja. Daga ƙarshe kuma shi ne founder na Islamic Research Da'awa Foundation. Kuma kamar yadda kowa ya sani, malam ɗan gwagwarmaya ne wajen harkoki na ɗabbakar da peace a Najeriya, da kuma yana iyaka ƙoƙarin shi wajen haɗa kan al'umma da kuma musulmai da waɗanda ba musulmai ba baki ɗaya. To kan na ja dai da yawa, ni dai bari in tsaya a haka, inda wasu al'amari da ya kama zuwa anjima, amma a taƙaice abin da ya kamata mu sani wanda na ga that's more important a gare mu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu daraja na wannan masallaci Almasjidul Huda ko Masjidu Huda ko wato musamman ma wanda ya gabatar da bayanai na shi abokina ɗan uwana Alhaji Awwal Janyau, wanda kun san dai tarihin masallacin nan, gidan shi ne ya bayar, ya ce ya ba Allah. Allah ka ba shi gida a aljanna kamar yadda yake alkawari ne cikin hadisi. Musamman kuma matasa da na gani abin masha Allah, ga kuma mai unguwa, Allah ya ƙara masa lafiya. Taken wannan muhadara, ku yi haƙuri in na saba wani protocol, wato tsarin zama, na san liman da yi shi abokina ne, ko ban ce o ga mai unguwan nan na bawa wannan. To ka ciro rawani, sarkin malamai, ka ciro rawanin ka ba mai unguwa. To Allah ya taimaka. Mai unguwa, ka san mai unguwa mai yafiya ne, ko da na ba wa wani matsayin shi bisa kuskure ba zai mun abin nan ba. Taken wannan muhadarar ta yau shine me? Ban ji ba. To bayan an faɗi sunan shi akwai wani abu da ya kamata ya fito. Ban ji ba. Haka ake faɗa idan an faɗi sunan shi. Amincin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Daman akwai su. Shine ma'anan sallallahu alaihi wasallam. A bayan na ji daɗin taken, sai na ga kuma ya kamata, domin ina tahowa a hanya sai na ga wata takarda da na gabatar da wata muƙala a ranar 13 ga watan 10 1997. Kaga ina jin wani ma ba a haife shi ba a lokacin. To sai na ga ya kamata in ɗan duba ta, in haɗa ta da wannan maudu'i. Gudunmawar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba wa duniya wajen samar da zaman lafiya. Ina jin wannan taken ya dace da wurin, saboda nan Daɗin Kowa, Allah ya muku albarka. Ku Allah ya sa kun fahimci zaman lafiya. Ni mutumin Jos ne, kamar yadda tarihi na ya nuna. Gidana har yanzu yana nan a Ali Kazaure. Lokacin da shi Alhaji Awwal ya tambaye ni a kama mun hotel, na ce a ina? A Jos. Ai gidana Jos gida ne. Na zo gida zan kwana, da na san Jos gwargwadon hali, duk da cewa na koma Abuja da iyalina, amma har yanzu ɓangaren iyalina suna nan a nan garin. Amma unguwarmu Ali Kazaure har yanzu idan ka je Akwai kufayi na tashin hankali da kashe-kashe. Za ka ga alama, za ka ga gidan da aka ƙona ba a iya gyara shi ba har yanzu. Ashe kenan idan ka zo wuri wanda kamar nan Daɗin Kowa da ba a taɓa yin irin wannan ba, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa kar a taɓa yi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa kashe-kashe ya tsaya kenan a Plateau State da Najeriya baki ɗaya. Zaman lafiya muke so. Shi yasa na ga cewa ya kamata in yi maganar alaƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama da zaman lafiya. Wato, duk wanda kaga ya zauna lafiya, a matsayinka na makocin shi kaga ya zauna da kai lafiya, abu na farko da ya fara faruwa a jikinsa yake. Abu na farko da ya fara faruwa a ina yake? A jikinsa yake. A ruhinsa ne tukun aka samu daidaito. Duk wanda kaga bai son a yi maganan zaman lafiya ko kuma baya iya zama da mutane lafiya, a jikinsa aka samu wata matsala. Menene aka samu matsala? Ruhinsa bai gyaru ba ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya aiko shi ne, bal dukkan annabawa Allah ya aiko su ne don gyaran ruhi. Ba zan wahala ba wajen nemo dalili. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka, kamar haka muka yi maka wahayi, muka aiko maka saƙo na ɓoye, ba wanda ya sani ta hanyar da ake a samu saƙon nan sai mu muka aiko maka, shine wahayi. Baka kasance, wato wannan wahayi kuma na al'amarinmu, ma'ana addininmu, na gudanar da al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu, baka kasance da ka san meye ma littafi ba, menene rubutu, menene karatu, baka san wannan ba kafin mu baka. Walal imanu, kuma da baka san ma menene imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mu mun sanya shi ya zama haske ne. ‘Ya'yan uwa, abin da ya sa ka ga yanzu muna zaune a nan ba mu damu ba, don akwai haske ne. Ha? Ana ɗauke haske yanzu me zai faru? Za mu shiga cikin damuwa. Damuwa ta cewa baka san menene a gefenka ba, baka san menene gaba da kai ba, baka san menene baya da kai ba, baka san menene zai bullo ƙasa da kai ba, baka san menene zai faɗo daga sama da kai ba. Don haka ba za ka iya zama cikin duhu ba, sai ka nemi me? Haske. ‘Yan uwa, duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa haske a cikin zuciyarsa, to za ka ga yana da nutsuwa, yana son zaman lafiya, baya son tashin hankali. Da za ka je ka tambayi wanda ya taɓa ɗanɗana zafin tashin hankali ya gaya maka nawa ne farashin zaman lafiya, zai ce maka duk duniya bai da farashi. Don za ka iya ba da komai naka don ka samu zaman lafiya. Ku tambayi mutanen Plateau waɗanda suka rasa ‘yan uwansu, mutum ya rasa mahaifinsa, mutum ya rasa matar shi, mutum ya rasa mahaifiyar shi, mutum ya rasa ‘ya'yan shi, mutum ya rasa gidan shi, mutum ya rasa duka, ya zama shi kadai saboda tashin hankali. Nawa za ka ce mar ya kawo inda za a dawo a yi ribas a ce ga waɗannan, in tashin hankali ya zo zai tafi maka da su. Amma yanzu dole ka ba da wani abu. Nawa kake jin tsammanin ba zai iya bayarwa ba don kar a yi tashin hankali? Nawa hukumomi suke kashewa domin magance tashin hankali? Idan ya tashi aka yi tashin hankali, aka ce an kulla gari na kwana 2, Nawa ake asara na tattalin arziki? Menene ba a ƙonawa? Kasuwanni, kasuwar Jos ɗin nan, Filato sai da ta ci bashi ta gina kasuwar Jos. Amma tashin hankali ya tada kasuwan nan, har yanzu an kasa ginawa. Don me za mu yi tunanin cewa mu bari a sake komawa irin wannan tashin hankalin? ‘Yan uwa, mu nemi haske, mu nemi haske irin na karantarwar addinai, za mu ga cewa suna ba mu saƙon zaman lafiya. Allah ya ce na hadi bihi man nasha'u min ibadina, wanda muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. ‘Yan uwa, shiriya ta Allah ce, shi yasa tashin hankali na farko da zai samu ruhin ɗan adam har ya nemi a yi tashin hankali, to yana farawa ne daga ya fara tunanin shiriya wani kayan mallakarsa ne, shi ya samu, gwanintarsa ce. Yanzu don Allah, da mutum zai shiga asibiti ya samu marasa lafiya kaman adadin kuɗin nan, amma shi mai lafiya ne, kuma sai ya zauna kamar yadda na zauna ɗin nan, ya dinga ce musu kun ga aini mai lafiya ne, marasa lafiyan banza. Don Allah, wannan yana da hankali kuwa? Saboda mai ƙarya yayi bayi da lafiya? Yana da lafiya. Ƙarya yayi ba su da lafiya? Ba su da lafiya. Amma shi lafiyan nan da ya samu shi ya ba wa kanshi ne, ashe ba zai musu gadara da ita ba, ashe tausaya musu zai yi. To da lafiya da shiriya, wanne ne ma ya fi kusa da cewa Allah ne yake ba da shi? Shiriya. Allah ne yake ba da shiriya kamar yadda yake ba da lafiya. Idan Allah ya shirye ku, ya kamata ku rena waɗanda ba su shiryu ba? To don haka wannan shine farkon tashin hankali da yake kawo rigimar addini. Ka ce kai kana da addini na shiriya, kai ka shiryu, don haka ka rena masu wancan addinin. Bai kamata su yi magana ba, bai kamata su yi motsi ba, bai kamata su mallaki tattalin arziki ba, bai kamata a saurare su ba, bai kamata su shiga siyasa ba, bai kamata su mallaki mulki ba, bai kamata, bai kamata, bai kamata ba. Kai wane ne ya baka wannan garanti din? Shine matsala ta farko. ‘Yan uwa, mu dawo cikin haske na karantarwar addini. A wannan aya mun ga cewa Allah ya sa addinin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, wato yana rayar da ruhi. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala iman. Kuma an nuna wa annabi da bai sani ba, bai san littafi ba, bai san imani ba, da aka kyauta ce daga Allah, Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan matsayi. Shi yasa kaga daga cikin sifofin annabawa na farko akwai daraja ɗan adam, akwai mutunta bil adama komai raunin shi. Wannan shine ake kiran shi tawadu'u, ƙanƙan da kai. Amma kaga mutum yana iddi'ain addini, yana rena wasu, duk wata alfarma ka karya ta wai kai saboda kana jin wai kana da addini. Ka ga dattijo wanda ya kaka da kai, ai ba shi da mai alal aƙalla dai dattijo ne, ka yi haƙuri ka girmama shi. Kowa ka ce za ka rena shi saboda kawai wai kai kana da imani, to baka fahimci imanin ba. Domin Allah ne ya ga dama ya baka. Wataƙila ma certificate ɗin da ka ba wa kanka, kai ne fa ka ba wa kanka. Allah bai yi approving ɗin shi ba tukun. Ba wanda Allah ya approving ɗin addininsa a cikin mabiya in ba annabawa ba. Annabawa Allah ya riga ya approving nasu, mun yarda da wannan, saboda suna da abin nan certificate daga wajen Allah a cikin Alƙur'ani. Mabiya ne mu. To wataƙila Allah Tabaraka wa ta'ala a tsammani na ya karɓi nawa, To amma fa ba ni da rubutaccen alkawari daga wajen Allah wanda ya kira sunana ya ce ni ya karɓi nawa, haka kai ma. Daka idan kana da addini, ka yi haƙuri, ka ɗauka cewa kai bawan Allah ne, ka ƙanƙan da kai, ka ɗauka cewa mu bayin Allah ne. ‘Yan uwa, a cikin hadisi ingantacce an nuna mana cewa ba girin-girin ba ta yi mai, wanda ka rena ɗin ta iya yiwuwa ranan da zai mutu ne zai zama waliyin Allah, Allah ya karɓi aikinsa ya shiga aljanna. Kai kuma da kake gadara, ta yiwu ranan da za ka mutu ne za ka lalace ka shiga wuta. To ina gadarar taka ta kai? Ina fata ana fahimta. Don haka dole mu yi kira zuwa ga zaman lafiya, 'yan uwa, mu yadda mu bayin Allah ne. Kuma ka gane, idan ka ga gawa, don Allah za ka mata dariya? Ba za ka iya wa gawa dariya ba, ta mutu. A idan ka ga wanda ya yi wa gawa dariya, wato ya yi murnar mutuwa, shi yasa Bahaushe ya ce murnar mutuwa hauka. Ba haka ba ne? In ka ga mutum ya mutu, kai sai jikinka ya mutu. Saboda me? Saboda kai ma za ta yi kai me? Ka mutu. To ai addini rayuwa ce ta ruhi. Allah ne ya rayar da kai. Haka Allah ya ce wa abin nan annabinsa, awa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda ya kasance matacce, mutuwa ta ma'ana, sai muka rayar da shi, muka bashi imani, muka sanya masa haske yana tafiya a cikin mutane. Idan kana da haske kana cikin mutane, dukkansu ba su da haske, in kana so ku tafi tare da su yaya za ka yi? Kaga dai ba za ka kashe hasken nan ba, don kai ma kana buƙatar shi. Haka ne? Kuma ba za ka ba su kai ka haƙura ba, kuma ba za ka tafi ka bar su ba, domin in ka tafi ka bar su baka da abokanan tafiya. Kana son tafiya da su, to yanzu haƙuri za ka yi da su, ka dinga haska musu. In wani ya kusa yin tuntuɓe sai ka karkata wajen shi ka ce yi a hankali, akwai dutse a nan. Ba haka ya kamata ba? To yaya masu addini suke gudun wanda bai fahimci addini ba? Ina aka samo wannan bariya ɗin, wannan shingen da aka sa tsakanin mai addini wanda yake ganin shine mai addini da kuma waɗanda yake ganin ba su gane addini ba? Me yasa aka samu shinge? Me yasa ba ma gayyatan su? Me yasa ba sa gayyatan mu? Kamar mathaluhu fi zulumat, yanzu daidai yake da waɗanda wanda yake a cikin duhu, kuma laisa bi kharijin minha, kuma ba zai fita a cikin wayannan duffai din ba. Malamai suna da maganganu akan me yasa aka kawo duhu a jam'i. To kun fara ganin saƙon manzon Allah abin da ya kawo? Ya kawo mana me? Haske. Ya kawo mana me? Raya zuciya. Bai kamata a samu musulmi mai matacciyar zuciya ba, wanda bai san rayuwa ba, wanda bai iya ɗaukan darasi daga rayuwa, wanda jiya za a yi abu ya cutar da shi kuma gobe ya sake maimaitawa. Bai kamata musulmi ya zama haka ba. ‘Yan uwa, tashin hankalin nan yana cutar da mu ko baya cutar da mu? Ban ji ba. Yana cutar da mu. Don haka daidai ne mu sake komawa cikin shi? Ba daidai ba ne. Duk da na san cewa a cikin mu musulmai da cikin waɗanda ba musulmai ba, kun ga dai karantarwar manzon Allah. Inai suna bin wannan haske ne da aka kawo wa manzon Allah. Fallazina amanu wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna.
Wallahi ba za ku ci nasara ba musulmai sai in kun ba hasken manzon Allah. Waɗanda suka yi imani da shi, suka ƙarfafa shi, suka taimaka masa, suka bi wannan hasken da ya zo da shi, shine Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani yana da abokin tafiya, yana da fassara da take fassara shi, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda suka bi wannan su ne za su rabauta. Kowa yana so ya rabauta, ‘yan uwa. Don haka mu bi Alƙur'ani. A taƙaice abin da muke cewa shine, kamar yadda dalilai da dama suka nuna, rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da karantarwar shi kai tsaye ko a fakaice shine dalilin samun matsalar mutane da dama, duk da cewa suna sallah. Dole mu dawo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wataƙila wani zai ce wannan dalili ne na cewa to mu fara rigima mu ma a cikinmu da duk wanda bai gane yadda ake bin manzon Allah ba. A'a, farkon bin manzon Allah shine ka yadda da al'ummarsa, ka nemi zaman lafiya a cikin al'ummarsa, ka nemi al'ummarsa ta zauna lafiya. Domin in ka ce warwatsa al'ummar, wannan ya ɗebi kaza ya ce sunanta kaza, wannan ya ɗebi kaza, wannan ya ɗebi kaza, to kana so mu koma wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Ko kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wato wannan yana da hatsari, yafi kowace bid'a. To sai ku yi haƙuri mu koma mu duba menene farkon abin da ya zama dole ga mai son bin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai bin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya fara zama dole a gare shi shine ya nemi alheri, yayi ƙoƙari ya zama shine alheri a cikin mutane. To sai mu dawo mu duba wane ne khairun nasi. Muna da hadisai da za mu ɗauka. Wani abu da mai kyau daga cikin karantarwar musulunci shine kar ka yadda ka ɗauki ƙaramin sani, domin ƙunƙumi ne, zai maka ƙunƙumi. Za ka ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi sallama tana da faɗi. Ƙila in ka san wani abu, to wani kuma ya san wasu abubuwa. To kar ka ce kai ne sidratul muntahal ilimi. A'a, in ka ji sabon abu, ɗan tsaya ka nemi yaya yake. Akwai hadisi da yake nuna khairun nasi shine khairun li nafsihi. Ha? Mafi alheri daga cikin mutane shine wanda ya zama yana da alheri ma kansa tukun. Ku yi haƙuri, tsohuwar takarda ce yadda kuka ganni tsoho. Eh, ka san ko da yake har yanzu fa saurayi ne a wata ma'anar, amma ba. Eh. An gane? Khairun nasi shine wanda yake amfanar da ya zama alheri ma kansa. Shi yasa yake da kyau ka nema wa kanka kwanciyar zuciya. Sai malamai suka ce ma'anar wannan shine wanda yake alheri ma kansa shine wanda yake wa mutane alheri. Ha? Idan ka ga mutum yana jin kishi, sai ka ɗauki ruwa sai ka bashi, shi kuma sai ya sha. Mafi ƙarancin abin da zai biyo baya shine ya maka murmushi. Mafi ƙarancin abin da zai ma kenan, sai zai maka murmushi, amma ba zai yiwu ya zage ka ba. In ku an ya zama wato mai adalci, sai ya ce maka na gode. Ina fata ana fahimta.
Yanzu ya gaya maka kalima mai daɗi, magana mai daɗi. Me yasa ya ma magana mai daɗi? Saboda ka masa aikin alheri. Ina fata ana fahimta. Don Allah, waɗanda kuke cewa ba su gane ba, waɗanda suke cewa kuke ce musu ba na ƙwarai ba, don Allah kuna tuntuɓansu, kuna musu alheri. Jazakallahu khaira. Ka gani ko? Ka san shi ruwa yana da kyau. Eh, ka dinga shan ruwa. Saboda shi ruwa ai zaman lafiya yake. Ko kana ganin ruwa akwai tashin hankali tattare da shi, ko ya ji kaka baka fushi da shi. Saboda me? Saboda ya zo maka da alheri. ‘Yan uwa, ku zama masu alheri, ku daina zantuttukan tashin hankali, ku daina tunanin tashin hankali. To, kaga mai alheri ma kansa shine wanda yake wa alheri ma mutane. Shi yasa kuma aka ce khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alheri daga cikin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Rigingimu na ƙabilanci da wanda ake yi da sunan addini, ake fakewa a jikin addini, galibinsu akan amfani ne fa. Galibinsu zaka ga cewa wani ne yake zargin ka zama mara amfani a wajen shi, kuma kana so ɗan amfanin da yake hannun shi ka ƙwace. Ko haka kake, ko kuma yana zargin haka, daga na ake tashin hankali. Ina fata ana fahimta. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu toshe irin wannan kafar. Wato halin da muke ciki ya kai ga a ce Allah ya saukarwa ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah ya saukar mana da wata jarabawa ta tashin hankali na kashe-kashe da kidnapping da 'yan bindiga da 'yan garkuwa da mutane da wane ne da wane, sai ka rasa ma me ake yi. Ana kashe mutane ko ba a kashewa? Me yasa ake kashewa? Ba wanda zai gaya ma dalili. Babu wani kwakwaran dalili, illa kawai ya zama mana bala'i, annoba. To amma me ya kawo ta? Akwai hadisin da al-Imamu Tirmidhi ya rawaito cewa wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhawuna anil munkari. La ta'murunna bil ma'rufi, lallai dole ne ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, sannan kuma lallai ne sai kun hana mummunan aiki. Aw la yushakanna Allahu an yab'atha alaikum ikaban min indi, ko kuma Allah ya kusa ya aiko muku da azaba daga gare shi. Thumma tad'unahu, sannan ku dinga roƙon shi, wala yustajaba lakum, ba za a ansa muku ba. ‘Yan uwa, ba ma roƙon Allah ya kawar mana da wannan bala'in? Kullum muna yi, amma yaya? Saboda mun bari barna tana faruwa a cikinmu, ba ma iya cewa a daina. Wani lokaci ma mu ne muke amfana daga barnar. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gyara, Allah ya gyara mana. Yanda muke tinƙaho da imani, to da ya kamata a ce idan an zo kan titi a gan shi. Tinƙaho da muke da imani, ya kamata a ce in an zo kan titi ma a ga imanin a jikin 'ya'yanmu, ba in sun taso daga islamiyya ba. A rayuwarsu, a gidajenmu, a kasuwanninmu, a komai namu, a dinga ganin imanin nan a aikace fiye da yadda muke faɗan shi a baki da muke gadara da shi. A gan shi practical a cikin rayuwarmu. Amma yau ka duba ka ga menene adadin matasa a kowane birni daga cikin biranen arewa Menene adadin matasa waɗanda suke 'yan shara ko 'yan sara suka ko 'yan kalare ko 'yan daba ko 'yan gasunan suna kala-kala, akwai su ko babu? Shin muna ba da fifiko wajen gyara su kamar yadda muke ba da fifiko wajen mu dinga cece kuce tsakanin malam wane da masallaci wane da masallaci wane? Saboda Allah, muna ƙoƙari akan wannan kamar yadda muka ba da fifiko akan wancan? ‘Yan uwa, mu tashi mu gyara. Allah ya muku albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye mu. Waɗanda ba su fahimci shirya ba, Allah ka taimake mu, ka ɗora mu mu da su akan shirya. Allah, in mu ne ba akan daidai ba, ka nuna mana daidai. To, ɗazu na gaya muku al'umma guda ɗaya ce, al'ummar ku ummatun ce wahidatu wa ana rabbukum. Sannan kuma idan muka dawo muka dubi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba wa duniya na alheri, za mu ga cewa wata tsutsa tana nema ta shige shi a yau. Wannan tsutsar ita ce at-ta'assubul fikiri ko at-ta'assubul hizbi. Wato ta'assub, abin da ake kira da ta'assub shine wato ƙabilancin wani abu, wato son wani abu da zai sa wani ɓangare ko wasu abu da zai sa ka ƙi gaskiya. In dai su wane suka faɗi gaskiya, to kai baka santa. In dai ba ɗan ƙungiyar ku ba ne, in ba ɗan ɗariƙar ku ba ne, in ba ɗan mazhabar ku ba ne, to duka baka son abin da ya fito daga bakin shi. Idan ɗan mazhabar ku ko ɗan ƙungiyar ku ko ɗan masallacin ku ko ɗan aƙidar ku ko ɗan kazan ku, in yayi daidai, daidai ne, in yayi kuskure, eh to ai tunda shi ne ba komai. Amma idan wani yayi daidai wajen ku, to sai ka nemi tawilin da za ka yi ya zama cewa daidai ɗin nasa ma ba a so, ai ya taɓa yin kuskure rana kaza. To wannan shine tsutsar da take nema ta ci al'ummar. Shi kuma abu ɗaya aka rasa in ka samu wannan, shine an rasa zaman lafiya amma a tunani. To ya kamata ku lura da wani abu. Malamai suna cewa akwai al'amnul fikiri, akwai al'amnul mujtama'i. Waɗannan abubuwa guda biyu to suna da alaƙa. Zaman lafiya irin na tunani to yana da alaƙa da zaman lafiyar unguwa. Idan an samu wani yana da mummunan tunani, wallahi yana iya jefa unguwarku cikin bala'i, ya jawo muku tashin hankali. Saboda me? Saboda tunanin shi ba zaman lafiya, shine tunanin shi ba da zaman lafiya. Ya kamata mutane su fahimci wani abu guda. Zaman lafiya ɗazu mun ce yana da tsadan gaske. To kuma ya kamata ka fahimci cewa duk duniya ba wanda ya mallake shi sai wanda yake neman shi. Kuma ka gane cewa tashin hankali duk duniya ba wanda ya mallaki tashin hankali. Ba wanda yake da monopoly ya ce shi kadai ya iya tashin hankali, wallahi babu shi a duniya. Kowane mutum ya iya tsiya. So da aka kar ka ga mutum yana shiru-shiru ka ce wai kai bari ka je kai nuna kai a gidanku an gaji tsiya. In ya ballo maka tashi sai ya hana danginka gaba ɗaya zama lafiya. Alaga ta wala. Wannan Malam Yusuf mai albasa ne? Ka gani? To ban sani ba. Abokina ne. Kaga ashe da ba da tunanin zaman lafiya, kawai dan na gan shi da bakar kotu sai in mar hakan ce sai ashe na tura abokina.
Ka fahimta? Wata rana Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yan shi nan, Muhammad, ina yake? Muhammad Ibrahim Bawa mai shinkafa. Ka san ni ɗan gida ne a gidan. Wata rana muna tafiya da mahaifinsa Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa a Gombe. Ina kyautata zaton a Gombe ne za mu je wani wa'azi. Mun sha kwana da wani, an ɗan yi irin rashin dacewa na tuƙi, ka san akan samu kuskure wani ya ma ko kai kama wani. To shi kuma mai a kori kura da ya sha gabanmu zai da ya waiwayo zai yi rashin mutunci, ya ce sannu direba ɗan suka haɗa, ya ce akarama kalla. Da ya mulmulo ashar zai yi, sai suka haɗa ido da Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kanshi da rama, sai ya ce akarama kalla. Wato kaga da ba malam ba ne zai mar rashin mutunci. To kaga wannan shine rashin al'amnul fikiri, rashin tunani na zaman lafiya, rashin aminci, rashin zaman lafiya a ƙwaƙwalwa shine damuwar duniya a yau. Da yawa za ka samu mutane daga wannan. Alamarsa shine ka ga dattijo da ya haife ka, amma saboda ba ɗan unguwarku ba ne za ka iya zagin shi. Ba shine misalin da muka yi ba? Yanzu wannan ga dukkan alama almajiri ne ta ɓangaren da malam yake ko? To amma kenan inda ba wannan ba ne, inda dattijo irin malam, inda ba dattijo ba a ɗan ɓangaren su yake ba, kenan ya cancanci a masa ashar kenan. Kaga rashin zaman lafiya na kwalkwalwa. Ya kamata ka gane dattijan gidanku yana da kai, to kuma dattijan wani gida shi kuma yana da kamanka. Idan ka zagi dattijan wancan gidan, kana gayyatan sa'anka ko wanka na wancan gidan shi ma ya zo ya maka rashin mutunci. Kuma mun ce ba wanda ya mallaki rashin mutunci. Kuma in ka san maganar da za ka faɗa mara kyau, to baka san wacce za a gaya maka ba. Da haka ‘yan uwa, mu fara gyara tunaninmu. Wato shi tunanin nan abubuwa ne da dama suke samar da shi. Akwai abin da ya shafi shi ɗan adam ɗin ya zama yana son ya zauna lafiya, ya zama yana da wannan tunanin, Allah ya ba shi wannan tunanin, baya son tashin hankali. Akwai mutanen da Allah ya yi su haka. Akwai kuma tarbiya ta gida. Duk mutumin da ka ji ya fito kan titi yana cewa zai shi baya ganin kan baban kowa da gashi, to ai kaga daga gida aka fara, baya ganin kan baban shi da gashi, sannan tukun ya zo baya ganin kan baban kowa da gashi. Daka dole ne gidajenmu su zama suna koyar da zaman lafiya. Lokacin da muna yara, mu abin da muka gani kakanninmu da iyayenmu, Allah ya saka musu da alheri, suna mana shine idan ka fita waje kai tsokana, to in aka koro ka, ka taho da kuka a guje, in ka shigo zaure, ka san gidajenmu na da duk akwai zaure, to in ka shigo zaure fakewa za ka yi ka share hawayen, ba za ka iya shiga gida da kuka ba. Saboda in ka shiga gidanku da kuka, to nan ma ka shiga matsala. Ba abin da za ka faɗa a saurare ka, don ba a aike ka tsokana ba. To gobe za ka ƙara in ya zama haka? To amma idan kuma za ka shiga gida da ihu, babarka ta tare ka da ashar, ɗan kaza-kazan wane ne ya taɓo min kai, ta fita kai ba ɗan kwale a yi bala'i saboda an taɓa ɗanta, kana tsammanin cewa za ka zama nitsatse? Za ka taɓa son zaman lafiya? Ko kuma babanka ya kama hannunka ya je wurin sa'o'inka ya ashar don an buge ka?
Duk ba wannan shi yake ɓata mu ba. Daka iyalai suna da gudunmawar da za su bayar. Ka ƙina ka don duniya ta so shi, ka hana shi tashin hankali don ya zama mai amfani a duniya. Makarantu suna da gudunmawar da za su bayar. Duk malamin da ya zo cikin aji yana maganganun tashin hankali, kaga yana ɓata tunanin ‘ya'ya, yana sa musu tunanin tashin hankali. Ƙungiyoyin addini suna da abin da za su bayar na zaman lafiya. Duk malamin da yake son almajiransa su zagi wani saboda wani ya fi shi daraja, ko saboda wani zai taso shi ma ya yi daraja, ko ya kama sunan wani malami yana cin zarafinsa a bayan idon shi, kaga bai da tunanin zaman lafiya a kwakwalwarsa, da haka ba zai taɓa samar da zaman lafiya a ƙasa ba. Don haka dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara tunaninmu, domin ba abin da ya raba ka da dabba, ba abin da zai mai da kai ma ƙasa da dabba kamar mummunan tunani. Inna sharrar dawabi inda Allahi as-summul bukumul ladhina la ya'qiluna. Mafi sharrin halitta kenan dabba, mutanen da ba sa ji su gane, ba sa gani su gane. Kuna ji ana ba ku labaran cewa an ƙona ƙauye kaza, ko an ƙona gari kaza, ko an tada hankali a wuri kaza, mutane sun gudu sun zama 'yan gudun hijira. Kuna ji ba kwa ɗaukan darasi, kuna so ku kawo wannan inda kuke? Kuna ji ana cewa tattalin arziki ya yi baya saboda tashin hankali, kuna so ku sake ku kawo yankin ku yanda yake yi. An taɓa yi a Jos, an sake yi, kuna so a sake yi, kuna so a maimaita saboda me? Saboda kawai wasu suna fakewa a jikin addini suna cewa wai ba za a zauna lafiya ba. Dole ne fa a zauna lafiya. ‘Yan uwa, in dai ana so a rayu dole a zauna lafiya. Wani zai ce to ai ka san abin da ya sa ba za a zauna lafiya ba saboda mu aƙidan mu ba. Kaji wai aƙida, kaji ko wata inda ya bullo, ko kuma wai addinin mu ba ɗaya ba. Maganar zaman lafiya magana ce ta rayuwa, magana ce ta rayuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa imani da ya sa a zuciyarka, Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa akwai wani abu da za a iya yanka a jikinka a gano wannan imanin ba, bai yi wannan ba. Saboda rayuwa daban take, rayuwa daban take. Babu wanda za ka ɗauki jinin shi ka je wani laboratory a duniya ka auna ka gano wani irin imani yake ɗauke da shi, ko akwai? Idan ka ɗauki jinin Bahaushe wanda yake group O, ka je ka zuba wa Bahaushe wanda yake group A, za ka kashe Bahaushen nan. Amma idan ka je ka nemo Birom mai group O, ka sanya wa Bahaushe mai group O, yanzu ka ceci rai. Haka ne ko ba haka ba? To ka kwatanta kuma a cikin ƙungiyoyinku. Ga ɗan agaji na, ɗan uwana, ɗan izala, ga ɗan agaji, ɗan fitiyan. Ka so wani shi daga nan yake ganewa, wai a nan zai gane gaskiya. Daga uniform ɗin. Wai daga uniform ɗin zai gane gaskiya. Daga nan zai gane za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba. Uniform, gobe-goben nan zan je siyo ɗinka, ba sai gobe ba ma, yau in aka yi za a odo a sanya. Ya zai iya zama abin nan. Kuma asalin first aid sunansu kenan. Dokar da ta samar da su a ƙasa ba ta, ko da yake ni ba lauya ba ne, ku yi haƙuri, with due respect. Ba an yi su ne don su ba da hannu a kan titi ba, ba aikinsu ba ne. Ba security ba ne su.
Ba masu tsaro ba ne, ba jami'an tsaro ba ne, ba dokar da ta kira su jami'an tsaro. Su 'yan mene? Me agaji? Shi kuma ana ba wa bil'adama ne. Shi yasa saboda tunaninmu akwai matsala. Idan bala'i ya haɗo a wuri, Red Cross za ta iya kawo taimako kowane irin mutum ne a wajen. Haka ne ko ba haka ba? Mu kuma sai a ce maka wai in wancan ya karye kar ɗan fitiya ne ya zo saboda ba ɗan fitiya. In wancan ya karye kar ɗan izala ya zo saboda ba ɗan izala ba ne. Ku ba da ku karantar da 'yan agajin ku aikinsu shine ceton rai. Ta wajen ceton ran nan wani zai musulunta. Ta wajen ceton ran nan wani zai gane gaskiyar aƙidar da kake faɗa, ala gafarta malam. Amma ka kausasa min, ka tsananta min, ka ya ce ni, ka kore ni, wai kai kaɗai ne. Oh, na gane. Kare ne aka kore shi a ƙarƙashin me? Sai ya ce me? Wayan aci. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu gyara tunaninmu. Saboda masu wanda ba su da tunani mai kyau dabbobi ne. Kar mu zama kaman su. Wato musulunci, bal dukkan addinai suna da abin da ake kira alkulliyat. Suna da me? Abin da ake kira me? Alkulliyat. Abu na gaba ɗaya, wato maƙasid ne, wato manufa ta addini. Sai aka dunkula ta ƙarƙashin manya-manyan abubuwa. Wasu suna cewa guda biyar, wasu suna cewa shida. Wanne za mu ɗauka? Ka san kilaf ba matsala ba ce, ba matsala ba ce. Allah bai taɓa yin mutane su fahimci abu ɗaya ba. Allah bai yi mu don haka ba. Karka ce wai dole mu tawo mu bi fahimta ɗaya. A Allah bai mana wannan ba, bai yi wannan halittar ba. Allah bai yi mana wannan halittar ba. Yau in ka ce kullum mu sa riga iri ɗaya, to ka ba mu wahala, saboda fahimtar mu ba ɗaya ba ne. Ha? In baka gane abin da nake faɗa ba, yi haƙuri in sha ruwa. Ka san shi ruwa akwai zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Bari mu ɗau shida ɗin, saboda kar mu saɓa da mai biyar, kar kuma mu saɓa da mai shida. Ba haka ba? Kowa ya shiga kenan. Wato waɗannan ana kiransu alkulliyatu sittu ko alkulliyatul khamsu. Wato abubuwa na gaba ɗaya, wato manya-manyan abubuwan da addini ya zo domin su, ko dai guda biyar ko shida, in ana lura da rayuwar bil'adama. Na ɗaya, tsare addini. Kana iya kiran shi da wani sunan. Ha? In ka zo masallaci ka ce addini, inna dina inda Allahi al-islam, za ka ce to musulunci ya zo ne don ya tsara kanshi. In ka je wajen wanda ba musulmi ba, wanda yake coci, zai ce maka shi addini a wajen shi mai Christianity. Zai ce kiristanci dole ne ya tsare kansa. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu idan kuna so ku zauna lafiya, ya za ku yi kenan? Sai kowa ya tsare nashi, kowa ya yi nashi, lakum dinukum waliya din. Amma kuma ku taru ku tsare duk addinan ku biyu. Kirista ya tsare mutuncin musulunci saboda kar musulmi ya taɓa kiristanci.
Musulmi ya tsare mutuncin Kiristanci saboda kar Kirista ya taɓa mutuncin Musulunci. Ban sani ba ko akwai wanda ya fahimci abin da nake faɗa. Na san wanda yana da wahalan fahimta. Ni ma kaina da ƙyar na fahimta. Amma sai dai daɗin abin, ina da ayar da bayan da za ka yi da ita. Allah ya ce, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fame fa yasubbu Allah. To me kenan? Kar ka zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. Kar ka zagi addininsu. Ma'anar maganar kenan. Kar ka zagi abin da suke bautatawa koma bayan Allah. To bari in kawo maka misali in baka gane fassarar ba. In yi maka to in ni yare na gwani ne fa. Ka za an taɓa yin haka, mai tafsiri yana wa'azi ga sarkin gwari a gaban shi. Ya yi karatu, ya yi karatu, ya ce kun gane ko ba ku gane ba sai an muku gwari-gwari. Sai suka haɗa ido da sarkin gwari. Sai ya ce to kun sa abin da ya sa ake cewa gwari-gwari? Aka ce a'a. Ya ce saboda gwari akwai gaskiya. Wato in kuna so ku gane ayan nan da kyau, bari muku misali. Daga cikin abubuwan da na rena wanda bana saɓani da kowa akan rena shi, akwai bayan gidana. Ka yadda kashashe ne ko baka yadda ba? Ai shi yasa ma aka sa masa suna me? So da ka bai da daraja a wajena ni da na yi, ko yana da daraja? Haka nan kai ma da na yi, kai ma da ka gani, ba na so ma ka gani. Da zan yi a can ka zo wucewa ka ce waye yi, sai in yi haka. Haka ne ko ba ka ba? Ba ka so. Ha? Ba ka son shi, ka rena shi. To a bisa dogaro da wannan ayar, da za ka yi bayan gida sai wani ya zo ya ce wannan bayan gidan shi zai bautatawa. To yanzu bayan gidan ka fa yayi daraja. In ka zagi bayan gidan nan naka, kaga dai mun yadda ni da kai bayan gida bai da daraja, ko ba haka ba ne? To a dogaro da wannan ayar, saboda wani ya zo yana bautatawa wannan bayan gida naka, to baka da damar da zaka zagi wannan bayan gida. Saboda me? Saboda idan ka zagi bayan gida, shi kuma sai ya kalle ka, to kai kuma me kake bautatawa? In ka ce Allah, sai ya zagi Allah. Yanzu wa ya jawo wa Allah zagi? Saboda me? Saboda ka zagi bayan gida. Ina fata kuna fahimtar abun. To Kirista nawa kake da shi a kusa da kai? Yaya ya ɗauki addininsa? Da daraja ya ɗau addinin nan koko a wulaƙance ya ɗauki addinin nan? Ya ɗauki addinin nan kamar yadda ka ɗauke shi. Da haka ka girmama addinin shi domin ya yi me? Ya girmama naka. In ka ce shi ɗin me, na sa ko wanda zai faɗi wannan. To watakila ba a Plateau yake ba. Watakila yana wani remote area wanda sai ya shekara guda bai ga Kirista ba. Watakila sai in a talabishin. To ko a nan yake, ya tuna wata rana tafiya za ta kama shi. Ya tuna kuma in ya kalli talabishin aka nuna shugaban ƙasansa, za a nuna mataimakin shi, kuma zai ga sun saba a addini. Ka tuna in ka zo kana jefa ƙuri'a, in ka zaɓi shugaban ƙasa, ƙuri'an nan ba rabi ba ce, guda ce, mutum biyu ka zaɓa. Ina fata ana fahimta. Za ka ce innamal a'malu binniyat. Na san tawilat ɗinku, kar ka damu. Na sani ai. Allah ya taimake ka. Babban abu dai muna ƙirga kulliyat. Kun ga abu na ɗaya da addinai suke tsarewa shine addinin shi kansa. To ya kamata ka san wani abu guda, tunaninka mai kyau yana taimakawa a tsare maka addini Ko a wulaƙanta maka addini. Ta yaya? In ka girmama addinin wani, zai girmama naka. In ka wulaƙanta addinin wani, zai wulaƙanta naka. Abu na biyu shine hibzu nafsi, tsare rai. Tsare rai. Da Alƙur'ani zai yi maganan tsare rai, sai ya ba mu misali da wani littafi da baya hannunka, kuma bai ce kai aka wa dokar ba ma tukun, sai ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa. Har yanzu wato ana magana ne akan Attaura, cewa a cikinta an wajabta musu susuwa su Banin Isra'il, don a nuna maka dukkan addinai rai a wajensu sacred ne, rai mai tsarki ne a wajen duk mai bin Allah, saboda rai wani abu ne da Allah ya halitta, ba naka ba ne, ba na mai shi ba ne. Raina ba nawa ba ne, na Allah ne. Naka ba naka ba ne, na waye? Namu ba namu ba ne, na waye? Idan ka rusa rai ɗaya, ka taɓa kayan wa? ‘Yan uwa, akwai aiki ba, akwai aiki. Da haka a bisa wannan, din rai abu ɗaya ne a wajen Allah. A cikin rayuwarmu nake faɗa, ba a maganar in an je wani rai za a sa aljanna ba, wannan kuma sai ka yi ƙoƙari ka zama kai ne. Amma in kana neman ɓatacce ɗaya, ka laluba a unguwarku, ka tambaya wane ne ya tabbatar da cewa shi ɗan aljanna ne, to wanda ya ce maka ni ne, to shi ne ɓatacce na farko. Idan ana neman likitoci, duk wanda ya zo me za a ce? Kawo me? Likita ya kai ɗan aljanna daraja? Idan ana neman injiniyoyi, duk wanda ya zo za a ce kawo me? In ana neman 'yan jarida, duk wanda ya zo za a ce kawo me? Certificate. Kafin a ɗauke ka, in ka karanta, kawo mu gani. To ka zo kawai ka ce mana kai ɗan aljanna ne, kuma ba abin da za ka nuna mana wanda yake daga wajen Allah ne. In Ƙur'ani ne, ni ma ina da shi. In Bukhari ne, ni ma ina da shi. In Muslim ne, wannan ma yana da shi. Menene certificate ɗinka na cewa kai ne ɗan aljanna a unguwan nan? Kai kake fara shigowa masallaci. A to waye sani ko satan gulob kake zuwa? Alaga ta wala. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Addini wani abu ne da yake taimakawa zamantakewa. Da haka addini, idan muna so mu tsare ran musulmai, to ya kamata mu tsare ran kiristoci, saboda kar a kashe musulmi. A cikin Suratul Baqara an gaya mana labarin abin nan aiko a saniya da Annabi Musa, ko shi yasa ma aka kira ta Suratul Baqara. Me ya faru aka yi maganan saniyan nan ne? Ba gawa aka samu ba? Sai rikici zai tashi saboda ana tuhuman ko wayannan suka kashe ko wayannan. Idan aka kashe mutum ɗaya a cikin waɗancan, to waɗannan fa suna cikin tashin hankali, za a tuhume su su suka kashe. Ina fata ana fahimta. Saboda haka ashe kenan dan kar a tuhume mu da mu muka kashe, to kar a kashe. Shi yasa kuma a nan dokokin ƙasa suke da amfani wajen tafiya tare da addini. Masu addini su samar da dokokin ƙasa da za a ce in an kashe ɗan Najeriya, wanda ya kashe lallai a kashe shi. Kar mu ce in an kashe musulmi a yi doka duk wanda ya kashe musulmi a kai, a'a, to a yi sauran mutane ba su goyi bayan dokar ba, kuma su ma 'yan ƙasa ne. Ina fata ana fahimta, addinai suna tsare rai. To sai kuma abu na uku daga cikin kulliya ɗin shine abin da ya shafi wato Dangantaka, a san ɗan kowa, kowa a san ɗan kowa. Wannan ba zai samu ba sai idan mun tsare ƙa'idar mutunta mace. Kar a wa mace fyaɗe, don ba za a san in ta yi ciki waye mahaifinta ba. Kar a dinga zina, shi yasa shari'a ta haramta zina, musamman a wuri irin da muke zamantakewa da mu da wasu. Kada wani ya ce, a to waccan ai yar su kaza ce, so da aka sai je mun akwai wata kalma da aka dinga amfani da ita a Jos ɗin nan. Duk ɗan Jos ɗin na faɗe ta ya santa, sai dai in yaro ne ƙarami. Akwai wata kalma, watakila Baba Otu Muhammad shi zai santa in na faɗe ta. ‘Yar acar. Kaji ya ce wannan gaskiya ne ko? Kaji ya ce wannan gaskiya ne ko? To ai wannan mummunan zalunci ne. Eh, an yi amfani da wannan kalmar a Jos. Ba daidai ba ne. Abin da take nufi shine ɗan Jos ba zai taɓa yarinya ‘yar, ka gane dai ko? Amma zai tafi can ya je ya taɓo ‘yar mutane, ya kawo ta ya zo ya dinga ya ɗura mata ciki. Tsakani da Allah an yi wannan ko ba a yi ba? Ina tambaya ne a cikin Jos nake, tsakani da Allah an taɓa yi ko ba a yi ba? Daidai ne mu yi tunani irin wannan? Tunaninmu bai yi daidai ba a nan. Addini yana kare wato farjin ƴa mace, ko ƴar wace ce ba a zina da ita, ko ƴar wace ce ba a zina da ita. Rashin daraja ne, rashin mutunci ne a gare ka, kai rashin cikar addininka ne ka yi zina da ƴar wani. Man zana zuniya bihi, haka aka ce. Kun gane wannan abu ne mai daraja ko? Ku kuka ce in faɗi gudunmawar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bayarwa ga zaman lafiya. Don haka shi manzan Allah, ban ji ba, sallallahu alaihi wasallama, wato mutum ne wanda ya kawo adalci. Kuma adalci shine idan tsautsayi ya sa hutu ya fito daga jikinka, sai ɗinnan muka ji wari, kai wane ne ya fitar mana da wari haka? Adalci shine liman ya ce ni ne. To wa za a ɗorawa? A ɗora ma? Ba kawai liman ya shafa gemu ya duba wancan ne. Akwai in liman ya yi haka ya yi daidai? ‘Yan uwa, addini ba wai gado ba ne fa. Ba Hausawa ne, ba na Hausawa ba ne, ba na Fulani ba ne, ba na wata ƙabila ba ne. Addini manufa ce ta rayuwa a cikin rayuwa, manufa ce da za ta sa ka zama mai amfanar da al'umma. Khairun nasi man yanfa'un nasa. Ina fata ana fahimta. A na nawa muke ciki? Saura na huɗu ko? Na huɗu shine tsara dukiya. Tsara dukiya. Dukiya kalma ce da bata takaita a kuɗi ba. Duk wani abin da yake amfani ne mushtarak wanda al'umma suke iya haɗuwa a kan shi, kowa ya ɗauke shi amfani, ana iya kallon shi a matsayin dukiya. Don haka raguna dukiya ne, shanu dukiya ne, raƙuma dukiya ne, tsabar kuɗi dukiya ne, amfanin gona menene dukiya ne. Addini ya zo ya tsara waɗannan abubuwa ne. Daka idan ka ga masu addini sun bari wannan yana tada tarzoma, to ba su fahimci addini ba. Ni musulmi ina noma, wannan Kirista yana kiwo. To idan muna so mu yi tsare addini, to ni zan fara tsare masa me?
Dabbobinsa kar su ci abin da yake guba ne, don kar ya yi tsammanin ni na sa musu guba don in tsare amfanin gona. Shi zai tsare min amfanin gona na saboda me? Saboda kada wata dabba ta zo daga wata duniya ta ci min amfanin gona, in yi tsammanin shanunsa ne, dabbobinsa ne suka ci, a samu tashin hankali. Tun lokacin Annabi Sulaimanu aka fara samun tashin hankali akan makiyaya da masu noma. To amma babban abin da yake magance wannan shine adalci. Abin da aka fahimtar da Annabi Sulaimanu kenan. Mai dabba ya ji an masa adalci, mai gona ya ji an masa adalci. Kuma a ranar da muka ba wa yare wannan abun, muka ce mallakar yare ne, muka ce saniya mallakar Bafulatani ne, amfanin gona mallakar Birom ko kuma Anaguta ko Afizere, ko ku yi haƙuri in na faɗi yaran ku, ba na faɗa don wulaƙanci ba ne, don misali ne. Ina fata ana fahimta. Da haka idan an wulaƙanta amfanin gona, to ai na yare kaza ne. So da haka ba komai. In an zo ni ne mai hukunci, to sai in ba wa masu dabbobi a gaskiya, in danna masu amfanin gona, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Ko kuma in ba wa masu amfanin gona gaskiya, in danne masu dabbobi, to ba za a taɓa zama lafiya ba. ‘Yan uwa, na gaya muku, zaman lafiya yana da me? Tsada. Zaman lafiya yana da me? Yana da tsada. Dole ne mu saye shi kuma da kowane farashi. Babban farashin shi shine zuciyarmu mu danne ta. Mu cire abin da muke so a zuciyarmu, mu ce zai yiwu a zauna lafiya. Ina fata ana fahimta. Wannan shine karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An taɓa yin sata. Ha? An taɓa yin me? Sata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci musulmi ne yayi sata a lokacin manzon Allah. Musulmi in yayi laifi sunan shi laifi. To amma yana da wayo. Silke ya ɗau abin yaƙi, rigar yaƙi. Silke sai ya je ya ɗauka da daddare na wani abin nan Balarabe. Shi kuma Balarabe da wayo, in ya zo ajiyewa a kan gari yake ajiyewa. Kagan aka ɗauka aka tafi, da safe zai bi garin nan ya je ga inda aka kai. Shi kuma wannan da ya ɗauka sai ya kai wa Bayahude ajiya. Balarabe da ya tashi da safe ya bi abin nan gari, sai ya je ya ga inda aka kai kayan shi, ina gidan Bayahude. Sai ya zo ya ce, to kai ne ɓarawo, me na satan maka silke? Ya ce, a ni ajiya aka kawo mun, Toma ne ya kawo mun ajiya. Sai ya ce shi bai yarda ba, a je gaban manzon Allah. Aka je gaban manzon Allah. Ashe kai ɗuma kana da jama'a. Sai aka zo aka samu manzon Allah, to ai ya Rasulallah, wannan abu ai dole ai yar gida, wannan musulmi ne, wannan ko Yahude ne, kawai a lafta masa laifi. To in kai ne ya za ka yi? Ba sai ka ƙara banza ba a gaba? Ko ba haka muke yi ba? Sai mu ƙara kalmar banza, an aka ce Bayahudan banza a ɗora masa kawai. To ta ina za a zauna lafiya? To sauraron su ma da manzon Allah ya sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya nemi gafara akan wannan. Da ma ya iya sauraron su gaya masa irin wannan har ya tsaya ya tunani a kai. Ai ba maganan sauraron cewa a lafta wani laifi, mai laifi kawai mai laifi ne. Ba dama ka tsaya ka kare mai laifi. Kuma in muna so mu zauna lafiya a Plateau ko a Najeriya gaba ɗaya, dole ne sai mun yadda mai laifi mai laifi ne, ko da liman ne. Kuma sai mun yadda mai gaskiya mai gaskiya ne, ko da ya ce ba Allah.
Ina fata ana fahimta. Laifinsa na cewa babu Allah daban, laifinsa na cewa ya bigi bil'adama daban. Yanzu ya bigi bil'adama ne ko kuma shi aka buga. Laifinsa na cewa babu Allah daban, amma haƙƙinsa na mutum cewa Allah bai yi shi don wani mutum ya dake shi ba, to daban. Sai an ba shi wannan haƙƙin, sai an ba shi ya shiga ƙarƙashin sunan shi da duk addinanmu suka yadda. Idan ka je cikin Bible, the book of Genesis, za ka samu wanda Allah ya fara halitta shine wa? Adamu alaihi salam. Ko ba haka ba ne? Yana nan a cikin littafin Bible. Masu Bible su yi haƙuri, ba na faɗa don wulaƙanta musu addini ba ne, amma na san a littafinsu an ce za mu halicci mutum in our own image, kuma ana nufin Adamu alaihi salam. Mu ma mun yadda wa aka fara halitta? To yanzu duk mutanen duniya 'ya'yan wane ne? To sai mun shiga, sai mun yadda kowane mutum, komai rashin daɗin yaren shi a kunnanka, ɗan Adamu ne. Haka ne ko ba haka ba? Komai al'adar shi mecece, imanin shi menene, sunan shi dai ɗanwa. Kuma Allahn da ya halicce shi ya ce ya daraja shi. Walaƙad karramna baniwa. To yanzu kai sai ka ce mar banza, kuma an jima ka je ka ce kai banza imin allura laga ta wala, amma a ranar ba za ka ce mar banza ba ko? Ha? Wasu suna ta kumfan baki saboda na ce a soke kalmar arna, a daina ce musu arne. Wasu suna ta kumfan baki, kuma na ƙalubalanta na ce a kawo min ayar Alƙur'ani kai tsaye da ta kira su arna. In ka ce kafiri ba ita ce fassarar arne ba. Kalmar arne, na ƙalubalanci malaman Hausa na jami'o'i su je su binciko, ba bahaushiyar kalma ba ce ma. Tana nan cikin Bukhari. Asalin kalmar mutanen Arina su ne suka je suka ce wa manzon Allah sun musulunta, ashe barna suka zo yi. Manzon Allah ya ba su kalma, aka karɓe su, aka ba su masauki, suka ce ba su da lafiya, aka ce su je su sha nonon raƙumi, aka kai su cikin raƙuman community, raƙuman al'umma, raƙuman sadaka da ke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce su sha na kwana 2, ya zama ana treatment da fitsarin raƙumi da nonon raƙumi a wancan lokaci. Aka kai su su sha don ya zama treatment. Da daddare suka kashe mai gadin waje da mai kiwo, suka kore raƙuma suka tafi. To yanzu sun haɗa me? Sun haɗa kafirci, munafunci da zalunci da kisan kai da sata da fashi, duk ɓanna dai sun yi ta. Suka gudu, aka je aka kamo su. To sai wannan kalma, idan mutum ya yi aiki irin na ɓanna ma bil'adama, sai a ce ya yi aiki irin na arniyuna. To shikenan kalmar sai ta zauna har aka zo aka ƙuntata ta, ana kiran wanda ba musulmi ba arni. Ai arniyu ne, shine asalin kalmar. To shine sai aka ce arne. To shine muka ce tunda muna neman zaman lafiya, mu koma asali. Allah ya kasa waɗanda ba su, ya kira waɗanda ba su yi imani ba da sunan naki a cikin Alƙur'ani. Mu dawo na cikin Alƙur'ani. Now sai zama na cewa a cikin Alƙur'anin ya kira da suna Ahlul kitabi, ma'abota littafi, lura da cewa suna da littafi wanda Mu da su mun yadda da asalin littafin, ba content yanzu ake magana ba, origin ake magana, 'yan uwa. Origin ɗin littafin su, mu da su da duk wani musulmi da bai yadda da origin ɗin wannan littafin ba, ba zai zama musulmi ba. Ka je ka gaya wa malamai, ka tambaye su. Ni ƙarami ne, ni ba malami ba ne, ban taɓa cewa ina da ilimi ba, na kumfi kowa ilimi ba. Ko digital da kaga ana gaya mun, mutane ne suka samu, ‘ya'yana ne suka fara ce mun digital, saboda yawan amfani da na'urar zamani. Sun gani tsoho ina amfani da kwamfuta, su ga yara, shine suka ce, "Baba fa digital ne." Sai abin yayi nisa har ya je BBC. Ina fata ana fahimta. Amma maganan ilimi, ni na yadda ɗalibi ne ni, amma ku tambayi malamai, shin wanda bai yadda Allah ya saukar wa Annabi Musa Injila ba, abin nan, Annabi Isa Injila, Annabi Dauda Zabura, Annabi Musa Attaura, idan mutum bai yadda an saukar da waɗannan ba, yaya imaninsa yake? To mun yadda da origin ɗin, shi yasa Alƙur'ani ya ce da su, "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin." Ka ce da su ya ina za ka gansu lokacin da aka saukar da ayar? God so kind, babu loudspeaker. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, "Qul ya ahlal kitabi", akwai loudspeaker? Akwai internet? Akwai radio? Akwai television? To in aka ce ka ce da su, a ina za a same su kenan? Sai an haɗu. To sai muka ƙirƙiri wata bariya muka sa tsakaninmu da su, ba dama mu haɗu da su, ba dama su haɗu da mu. To ina za mu tattauna addinin? Yaya za a yi mu kira su? Wannan shine interfaith dialogue. Zan yi rubutu a kan shi kwanan nan, saboda na ga wasu suna cewa wai to dan me za a yi interfaith? Dan me ba za a yi ba? Dan muna son zaman lafiya a ƙasarmu. Dan ma ƙasarmu ba ta san mahimmancin zaman lafiya ba. Ai da an san mahimmancin zaman lafiya, tilastawa malamai za a yi, dole su yi wannan aikin. Dole ne ka yi aikin kira zuwa ga zaman lafiya. Don me 'ya'yanmu za su dinga shiga soja suna mutuwa, suna shiga 'yan sanda suna mutuwa don su kare ran al'umma, kai kuma ka zo masallaci ka dinga rushe aikin da suke yi? Don me? A wace ƙasa za a bari a yi irin wannan? Wai kai kana da imani, wane imani ne ya jaza maka ka kira mutane zuwa tashin hankali? Wane imani ne ya jaza maka wannan? In ko ka ce min maganar jihadi, to shikenan, ni yanzu ba zan barka da kowa ya mun ya ƙara ma bayani ba, sai in ce je ka wajen Shakka ko Iswap ko wasu abin nan, su za su fassara maka wannan. Domin mu jihadi a wajen mu kawo zaman lafiya shine jihadi na farko. Duk jihadi ana yin shi ne don kare masu rauni, yara ƙanana da mata. Zawarawa nawa aka samar da sunan jihadi? Kuma yanzu kai ka zo kana kira irin wannan. Su waɗanda suka ɗau makamin, na sha faɗa, wallahi masu makami ba su kai masu bakin nan hatsari ba, musamman yanzu a intanet. Dole ne a yi wani abu da zai dinga duba me ake rubutawa a intanet, a Facebook da sauransu. Mutum kawai don ya samu Facebook arha sai ta rubuta cewa ai don me ba za a zage su ba. To fito fili mana ka yi zagin, sai a bayan keyboard za ka yi? Allah ya sa mu gama lafiya. Ku dubi yadda Allah ya alakanta zaman lafiya da imani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Amnu a nan babban abin da ake samu shine amnul fikiri tuku. Ba amnu ne na tashin hankali ba. Ba amnu ne wai sai ka shiga aljanna ba. Ka san shi zaman lafiya ko lokaci aka nuna maka yayi, to sai ka yadda lokaci yayi. Saboda zaman lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Gaskiya ba wai na shirya, kamar yadda kuka gani tsohuwar lacca ce wacce take neman a faɗaɗa ta.
Amma da yake na zo Jos, galibin bincike na a Jos nake yin shi, kuma ba na ce na fi kowa bincike ko na fi kowa ilimi ba. Kuma ni ba na gasa da kowane malami a duniya. Kowane malami ƙarami da babba na yadda ya fi ni ilimi. Amma hanya ta ta kira daban, taka daban. Kuma mun yadda mas'alar tunani za ka iya magance ta da lakum dinukum, lakum fahimtakum, wali fahimti. Ko ba haka ba? Shikenan, ku je ku yi fahimtar ku. Wanda ya ce tashin hankali yake so ya yi kira da shi, kar ya yi rigima da Malam Nura, ya je ya yi ta rubutu akan tashin hankali. Amma wata rana Allah zai sa hukumomin ƙasanmu su dawo tunanin cewa lallai a tsaya, kamar yadda mataimakin sakataren tsaro na Amerika da ya zo Najeriya yake gaya wa 'yan Najeriya ne, ba za a iya magance tashin hankalin nan da makami ba, sai an duba abubuwan da suka jawo shi. Wallahi azim, daga cikin abubuwan da suka jawo tashin hankalin nan akwai rashin al'amnul fikiri. Mutane su ta magana tashin hankali, kuma sai ka zo masaki ba su shirya wa tashin hankalin ba. A ƙasan nan aka yi ta kiran tashin hankalin tun kafin ya zo. Mu muna da wayo, mun san lokacin da ƙasan nan ake zaune lafiya, mun sani. Ni na shiga Kerana. Ina jin in akwai Birom a nan zai fassara maka me Kerana. Ko ba Birom ba ma, in akwai Bahaushen da yake ya daɗe a nan ya san Kerana. Me ma'anan Kerana? Ba shinge ba ne? Shinge, amma wanda aka shuka shi ko ya zama katanga. Duk inda ka gan shi, ɗazu muna shigowa nake gaya wa mutane, ina ɗan kara, ka san ni duk inda nake aikin kenan. Sai na ɗaga kai sai na ce, "Ah, amma mun shigo Plateau ko? Ka san akwai Kaduna ta can." Sai aka ce eh. Sai na ce eh, saboda na ga Kerana. Sai na ce duk inda ka ganta to akwai Birom a wajen. Su al'adar su kenan. To na shiga cikin Kerana, na sha, akwai wani gwate da ake kiran shi tere. Na sha da ludayi, farin gwate a ƙwarya da ludayi na duma. Na sha wannan, na yi abota da Birom muna yara, mun yi karatu, mun zauna. Akwai ɗan gidan Fombot, abin nan, Dick Fombot, ga gurin zamana, ga gurin zamansa a LEA Primary School. Mun san lokacin da aka zauna lafiya a Plateau, kuma mun san abubuwan da suka jawo tashin hankalin nan. Akwai matsalolinmu da mu za mu gyara, akwai nasu da za su gyara. Don haka dole ne sai an yi shi ta hanyar interfaith dialogue, sai mun janye bariya da ke tsakaninmu, su malamansu su zo. Shi yasa na ji daɗi da na gaba Bautu Muhammad a wajen nan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suke irin wannan aikin a garin nan. Allah ya saka mishi da alheri. Malamansu su zo, namu su zo. Kuma akwai ƙa'idodi, na gaya muku zan yi rubutu a kai, kuma zan dogara ne da littafi wanda gwamnatin Saudiya ta rubuta. Ina ji akwai wani littafi ko? Ɗauko min shi, ai magana ce da wacce dole a yi ta. Da resources ɗin gwamnatin Saudiya lokacin da suka ga bala'in Alƙa'ida ya tunkaro su, aka fitar da kuɗi daga presidency na Saudi Arabia, aka rubuta littattafai, aka tara malaman duniya suka rubuta littattafai akan yaya za a yi a zauna lafiya. Sai aka gano cewa sai an bar wannan rashin tunani, tunani na tashin hankali, sai an cire shi daga karantarwar musulunci. Suka rubuta littattafai, daga ciki akwai guda ɗaya da na taɓa karantar da shi wani lokaci, ana ce mishi at-ta'amulu ma'a gairil muslimina. Maybe sunan akwai ɗan ƙari ko ragi. Kun san in ka daɗe da littafi za ka iya ɗan yin tuntuɓe wajen faɗin sunan shi ko wani abu. Amma dai musamman kuma ga shekaru, ga yawan ƙalubale na karantarwa da rayuwa. Mun gode wa Allah da ya bamu wannan ni'imar da muke cikinta, kuma muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku albarka, Allah ya albarkaci kowa da kowa.
Akwai, ban sani ba in kun min izini in faɗi wani bawan Allah daga cikin manyan 'yan siyasan da suke da alaƙa da wajen nan, mu masa addu'a. Akwai mai girma mataimakin speaker na Najeriya ko Maje, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa albarka. Muna da labarin abubuwan da yake yi na alheri. Ɗazu nake cewa SA ɗin shi, na ce da Allah ya a ce masa ya haƙuri. Ni ina da wata ƙa'ida, ba na zuwa matsawa manya in je inda suke. Na san dai mun haɗu da shi wani lokaci muka yi maganan masallacinmu, don yana cikin 'yan kwamitin masallacin Apo Legislative Quarters. Kun san masallaci ne na 'yan siyasa, so akwai duk jam'iyyunku a ciki. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu tsaya a nan. Na so a kawo Baba Watu Muhammad, abokina ne, tare muka yi primary da shi. Alaikum salam. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da na so in nuna muku littafin, amma saboda yana nisa, yana cikin mota. Jazakumullahu khairan.
Takbir. Allahu Akbar. Allah ya saka wa malam da alheri. Abinda malam ya sanar da mu, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Na hali Allah ya ba mu ikon hannuwa. Muna roƙon Allah ya yi ya malam lafiya. Bisa al'ada, bayan muhadara irin wannan akan rubuto tambayoyi, sai dai ban ga tambaya ko ɗaya ba yau, alamun cewa